To fa, ƙarshen tika-tik, in ji masu iya magana. Biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gama signing na ɗan wasa Rodri da ɗan wasa Yan Diomande, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta mayar da hankalinta akan ɗan wasan baya. Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, baya sha'awar barin ɗan wasa Vini Jr ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wato ɗan wasa Yan Diomande. Babu Michael Olise, babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Fran Gonzalez daga kamar makarantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akwai yiwuwar ta kawo ɗan wasa Bastoni a kakar wasa mai zuwa. Eh, tabbas, idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta siyo ɗan wasa Rodri da ɗan wasa Yan Diomande, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta mayar da hankalinta ne akan ɗan wasan baya, wato center back. Magana da gaskiya jama'a, idan muka siyo wayannan wasanni biyu muka ƙara da center back, wanda ya gane ya gane. Yau ba mu je labari na gaba ba, yau babu yauwa. Idan muka dawo kan sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, rahoto ya tabbatar da cewa ya shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ta ajiye ɗan wasa Vini Jr a ƙungiyar, yana da matuƙar amfani a ƙungiyar. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta zauna da ɗan wasa Vini Jr a ranar Litinin domin su tattauna a batu na sabunta kwantiragin shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu ɗan wasa Vini Jr ya rage maka in zaka sabunta kwantiragin ka, in kuma ba ka sabunta kwantiragin ka ba, sai ka dangana zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Dama suna jira ne ka ƙi sabunta kwantiragin ka, mu zo su miƙa mana 100 mu karɓa, tunda kwantiragin shekara ɗaya ya rage maka. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. To yau babu ma shi kai. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wato ɗan wasa Yan Diomande, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, kuma Fabrizio Romano ya tabbatar da haka. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shaida ma ɗan wasan za ta ba shi kwantiragi na tsawon shekaru 5 har na tsawon shekara ta 2031. Za mu iya jin "here we go" nan da sa'o'i kaɗan, ko yau ko kuma gobe idan Allah ya kai mu. Don ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ma ta fara matsowa kan sai ta ɗauka ɗan wasan a kakar wasa mai zuwa. Yaro, in kana so ka gina kariyanka, to ka dawo the greatest club of all time. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. In dai kana so ka ga gobe a ƙwallon ƙafa, to ka dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan ba wai ko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid nake ba. Yauwa, kowaye ne ka tambaya the greatest club of all time, sai ce maka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne. Yaro, ka zo ka gina kariyanka, ka zo gonan Champions League. Ha'a kai hey. Babu Michael Olise, babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ɗan wasa Michael Olise ba na siyarwa ba ne. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mai da hankalinta akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wato ɗan wasa Yan Diomande. Ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Sai yanzu a cire buri ai, a cire buri. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Muka dawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla kuwa, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla tana matuƙar sha'awar ɗaukar mai tsaron ragan ƙaramar makarantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Fran Gonzalez, tana so ta taka leda da shi a kakar wasa mai zuwa. Magana da gaskiya, ina so in ga ana kwashe yaran timbin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin nan. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Sannan daga ƙarshe jama'a, idan muka dawo kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wato ɗan wasa Alessandro Bastoni, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan ta gama siyayyanta, to akwai yiwuwar ta dawo ma ɗan wasa Alessandro Bastoni, ta kawo shi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wallahi next season a shirya treble confirm, insha Allah. Treble confirm. In ka yarda za mu yi treble, to ka samu insha Allah a comment section nawa. Wannan shine magana da gaskiya jama'a.
Waɗannan su ne labaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Allah ya sa mu dace.